Taimake mu. Sai wa an Sha'abi anna Shuraihan qala, yace inni la usabul musiba. Sha'abi yace, Shuraihi ya ce ni Allah ya jarabce ni da musiba. Idan Allah, wani lokaci Allah yakan jarabce ni da musiba, fa ahmadullah alaiha, sai in gode ma Allah game da wannan musibar. Arba'a marrat, so huɗu nake yi ma Allah godiya. Musiba ne ta same shi ba, ba falala ce ta same shi ba, amma sai ya yi ma Allah godiya adadi nawa? Adadi huɗu. Da farko ya ce ahmaduhu iza lam yakum a'azam minha. Ina gode ma Allah cewa wannan musiba da ta same ni ba ta zama ita ce mafi girman musiba ba. Allah ya bani musibar daidai da ni ne. Kamar misali ka shawo kwana, sai mashin ya shawo kwana, sai kuka yi kacibu, sai bige ka, sai ka karye a hannu. To bayan ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce alhamdulillah da Allah ya sa ba a wuya na kare ba, domin da a wuya na kare da abu ya girmama, ko ba haka ba? Shikenan, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya sa. Akwai wanda ya zo wucewa aka watso toka ta yi buje shi, ta yi budubudin toka daga wani gida ne haka, irin masu watso toka ɗan na girki. Ya zo wuce kawai tokan nan sai akan shi fu da ta buɗe shi kawai sai ya faɗi, sai ya sujudu sukuri. Madadi ya ce kai idan kaza kazan ku yan gidan nan me yasa a kawai sai ya sujudu sukuri. Aka ce kai ya aka yi haka? Sai ce ina godiya ma Allah ne da Allah ya sa ba mai zafi aka watso ba, domin da mai zafi aka watso za ta babbaka ne. Eh, ai ka zo wucewa ne kaga an watso ruwa haka ta bayan gida, tsammanin ka fitsari ne, ko ba haka ba? Sai ka ce kai wanda ya watso wannan abin da Allah ruwa ne ko fitsari? Sai ce ruwa ne. Sai ka fara kai sujuda da Allah ya sa ba fitsari ba ne, da fitsari ne da abu ya kwaɓe. To yake yi godiya idan musiba ta same shi, kasancewar musibar ba ita ce mafi girma ba. Allah ya jarabce shi da shi sa idan musiba ta same ka sai ka yi tunanin cewa kai da ta fi haka fa ya zan yi, ko ba haka ba? Da ta fi haka ya zan yi. To sai Allah ya sa ba ta fi hakan ba. Sai ce na biyu kuma wa ahmaduhu iza razaqani as-sabra alaiha. Nakan gode masa idan Allah ya azurta ni da yin haƙuri, nakan jure. Idan na ji na jure sai in gode ma Allah saboda na iya yin haƙuri akan ta. Godiya na uku, wa ahmaduhu iza waffaqani lil istirja'i lima arju min ath-thawab. Nakan gode masa idan Allah ya datar da ni wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda fatan samun sakamako na lada. Godiya ta huɗu, wa ahmaduhu idza lam yaj'alha fi dini. Ina gode ma Allah wannan musiba da ta same ni iya rayuwata ta shafa, ba ta shafa addini na ba. Kaji, domin duk musibar da ta shafa addinin ka to ya kai sidratul muntaha, ƙarshen musiba kenan, fitina ta shafa addinin ka. Jama'a kun fahimta? In ana nufin addini shine fitinar da za ta same ka ta taba imaninka, to ita ce musiba ta ƙarshe wanda gwara mutuwarka da haka. Domin duk musiba da taba imaninka da za ta zo ta lalata imaninka an kai ƙarshe. Domin kaga akwai musibar da in ya samu mutum, to idan ya tafi gidan boka ya taba imanin shi gobe taba shi ba? Ya taba. Mutifan da za ta sa mutum ya shiga harkan fashi ya taba imanin shi ko bai taba ba? Ya taba. To irin wannan musiban ne idan ya same shi, idan bai samu kanshi a cikin wannan situation din ba, sai ya gode ma Allah da ya sa bai taba addininsa ba. Domin duk fitinar da ta taba addinin ka, kamar da masu addu'a suke cewa wala taj'al fitnatana fi dinina. Allah kar ka sanya fitina mu ta zamanto cikin addinin mu ne wanda za ta raba mu da imanin mu. Ya zama duk fitinar da za ta shafe mu ya shafe mu a gangan jikin mu ko a rayuwar mu, amma kar ya taba imanin mu. Don duk musibar da ta wuce ta bakka da imanin ka, ka gode ma Allah, domin har yanzu da sauranka. Allah ya sa mu dace. Domin duk fitinar da ta same ka ta samu addinin ka yana da wahalan gyaruwa, yana da wahala kada. Yanzu kaga musibar da take samun mutane ta yadda idan an yi kidnapping ɗin ƴan uwansu ko sun fada cikin bala'i saboda rashin gudun taimako na ƴan uwa musulmi da su rashin mayar da hankali kan matsalan ƴan uwanmu, sakan je har coci shi ne su nemi taimako. Wata har hotonta an ta fada tana har ƙasa tana ma fasto godiya saboda ɗaukar nauyin yarta da ya yi.
Akan ta yi karatu. An rasa duk musulmin da zai iya ɗaukan wannan nauyin wannan yarinyar ta yi karatu, sai da pastor ya ɗauki nauyinta. Ta faɗa har ƙasa a coci, aka mata addu'a, aka shafa kanta, aka ce jiki Allah ya miki albarka. Kai za ka zo ka ce dan me ta je? Idan ka ce dan me ta je, kai dan me yasa baka taimaka ba? Sai ga yanzu wani ya ga wannan bidiyo sai ga ya turo maka yana inna lillahi wa inna akramaka Allah, ga su su je coci. To kafin su je coci bai kai abin da kai kafin su je cocin. Wanda za a ce ku taimaka domin a hana su zuwa cocin, ba za ku yi ba. Sai sun je an turo bidiyo a yi ku ce wa inna lillahi wa me za a yi? To me za mu yi ko ba abin da za mu yi tunda ta riga ta faru, ba abin da za a yi. Wannan yana daga cikin matsala. Shi yasa a kwanaki nake magana nake cewa ya zama na cewa musulmai suna da kwamitoci. Duk ran da aka ji wani yayi ridda ya bar addinin musulunci, sai ka ji wani yana cewa to ai gwara ma menene baka cutar da Allah da komai ba, kanka ka cuta. Wani ka ji yana cewa Allah raka taki gona. Haka ya kamata a faɗa? Ai ba haka ya kamata a faɗa ba. Kwanaki na ga wani da aka ce yana kudanci kudancin nan, yana nan dan gwagwarmayan addini ne. Kwatsam sai na ji labarin aka ce ya bar addinin musulunci ya kama addinin kiristanci. Sai na yi bidiyo nake cewa da Allah a sanar da duk wanda ya san inda yake ya haɗa da shi ko namba wayansa mai magana da shi, in ji dalilin da ya sa ba musulunci. Domin idan mutum ya bar musulunci ana mishi uzuri na kwana nawa? Na kwana 3 ko zai tuba. Ai wannan kwana ukun ba wai ana jiran ka ba ne a ce ka dawo ko ka tuba ko mu zo mu kashe ka, ba haka ake nufi ba. A ana nufin cewa a kwana ukun za a yi ta tura malamai kala kala suna mashi nasiha, me dalili? Talauci ne yasa ka bar musuluncin ko shubuha ce? Idan talauci ne ku magance mashi ya dawo, ko ba haka ba? Idan shubuha ne ku kawo aya da hadisai ku kore shubuhar har wannan kwana ukun har Allah ya sa ya fahimta ya dawo. Idan duk ayi wannan ne bai dawo ba, an cire uzuri kenan ko, to sai a kashe shi. Shine manufan ai a bari kwana ukun tukunna. Amma in mutum ya yarda ba wani ba wata kwamiti da za su yi ta bi ta bukari ka jana cewa Allah raka taki gona. Anya ba za a je a fi takin na a da ita ba kuwa? Akwai matsala fa. Ba wani kwamiti yau in mutum ya ce ya yarda, wani ya yarda. Yanzu kwanaki nan ba a Kano ba, wani aka ce za a aske mishi kai, ya ce in kuka aske na daina sallah. Ya yi askin banza ne. To yanzu saboda Allah da a aske ya daina sallah da a bar gashi ya ci gaba da sallah, wanda ya fi? A bar da gashi shi. Su ko yayi hizba zafin kai yasa suka aske. Ya ce to billahi lazi na cika alƙawarin na daina sallah. Sai daga baya sai ga dai fa sai yi ka ɗaufara. Aka je aka lallaɓe shi aka ce to ka dawo ka ci gaba da sallah, ka yi haƙuri. Sai ga shi ya dawo ya ci gaba da alala, ya ce to na haƙura na dawo na ci gaba da sallah.